A masu kallon mu, barkan mu da haka. A halin yanzu muna akan wannan titi wanda ya hada jihar Zamfara da sauran jihohin Najeriya. A cikin wannan titi ɗalibai ne daga Federal University Gusau sun ka tsaya, sun ka tara waɗannan hanyoyi domin nuna jin haushin su akan ɗauke ɗaiɗaya da 'yan bindiga ke masu a wannan makaranta. A cikin wannan bidiyo za mu tattauna da ɗalibai tun daga ɗalibai irin yanayin da suke ciki da kuma kiransu ga gwamnati. Ku kalli cikakken wannan bidiyon, ga dai ɗaliban suke wannan zanga-zanga.
We no go gree. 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 Say no go kidnapping. Say no go kidnapping. We no go gree. We no go gree. We no go gree. We no go gree.
What is your name? Ku tsaya ku samu mutum guda Allah, please. To jana. Please tell us your name.
Jabal.
Ba harkar turoyi ba ce don Allah. You are a student don Allah. You have to calm down. Ku tsaya mutum guda da Allah. Ku tsaya mutum guda ya magana. Please tell us your name.
Usama Lawali.
Ah, you are here in this street. What is happening?
Wasu za ka kakka mana turanci.
Okay, to me a sunanka?
Usama.
Me ya faru a wannan wuri?
Wannan wurin barayi sun zo sun ɗauki mutane sun yi mutum 5. Kullum sun ce kuma za su zo nan ne sai sun ɗauki mutum ya yi mutum 100 a nan Sabon Gida. Ko shekaran jiya barayi sun ce za su shigo. Kuma mu sai gwamna ya zo nan wurin sannan za mu ɗauki, za mu jaye a nan wurin. Muna son sai gwamna ya zo sannan za mu jaye a nan wurin. Eh, gwamna muke so, gwamna muke so ya zo. Yanzu ba mu san wanda za a ɗauke ba, sai haka in gwamna ya zo za mu jaye a nan wurin. Ba za mu buɗe ba yau sai gwamna ya zo.
Tun yaushe kun ka tara
Tun da asuba muke nan ne, tun da asuba komai ba mu ci ba, muna nan wurin.
Ganin cewa ba gwamna ɗaya adda alhakin samar da tsaro, wani kira zaka ga shugaban ƙasa shi kai ne?
Shi shugaban kasa kai ya cuta al'umma, kai ya cuta al'ummar jihar Zamfara, ya zo ya sa baki wannan harkar ta tsaro, ya sa hannu ya taimake mu. Zamfara kullum sai ya ɗiba, kullum sai ya ɗiba. Da haka abin da muke nema a taimake mu, a kawo mana tsaro.
Sunana Abdurrahman Ashir Mai Yadi. Mun fito ne za mu yi zanga-zanga akan haƙƙinmu da damanmu. Ana mana magana cewa wai makaranta tsaro ba na gwamnatin jiha ba ne kadai. Mu muna under gwamnatin jiha, ba mu da damar da za mu yi magana gwamnatin jiha ta ji, gwamnatin tarayya ta ji. Za mu fara da kan gwamnatin jiha ne, ita gwamnatin jiha ta je ta samu gwamnatin tarayya. Mu nan muna nan, ba za mu bar nan wajejen ba sai an zo an san me muke ciki. Har yanzu gwamnati ba ta san abin da muke ciki ba.
Me ya faru takamamme?
Sace mana ɗalibai ake yi. Akwai ɗalibi sauran sati 2 ya gama jami'a, an sace shi. Ya ba su da gama registration, an sace shi. Ba mu san ya za mu yi ba.
Isassun jami'an tsaro a cikin jami'a?
Babu, babu. Ko tana da su ba su da amfani, ko akwai su ba su da amfani, babu su. Don haka mu nan ba za mu bar nan wajen ba sai an kawo mai. Idan an gama, idan gwamna bai zo ba, ya turo mana jami'in tsaro wanda muka san daga wajen shi yake. Wannan bai nan, gwamna bai nan, amma ba za mu bar nan wajen ba sai muka jami'in tsaro daga gwamnati. Wannan wanda aka turo jami'a ce ta kira su, don haka ba mu yarda da su ba sai mun ga wanda suka kira. To.
I want you to come and save us. We are not leaving this road until the governor comes. When you did not come, we are not leaving this road. We are not leaving this road. We have been here for almost 5 hours and we are going to continue staying here until you, governor, come to this place. We are not going to leave.
We are Nigerians. We are students. We are not cows.
We have our You have to come and save us.
We are not cows. Every day they are taking. We are students. We are not cows.
Listen, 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 listen. Sunana Comrade B. Shehu, President of Northeast Student Association. So, muna so a ƙwace mana haƙƙinmu. Za mu, listen, za mu fara exam on Monday, kuma an ɗauke mana student.
A Damba to ba za mu yadda ba, kuma ba za mu lamunta da maganan nan ba. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba ake ɗauka mana student. Muna so a dawo mana da student namu, za mu fara exam, a dawo mana da student namu. Idan ba haka ba, ba za mu bar hanyar nan ba, ba za mu bar hanyar nan ba.
Tun yaushe kuke bakin wannan hanya?
Eh?
Tun yaushe kuke bakin wannan hanya?
Tun da safe, tun da safe. Ni ina representing student, ina representing mutane na. Dole in fito in yi magana don kace musu haƙƙinsu. Ni president ne, ba za mu tafiya nan ba. Sai dai Dauda ya zo
Ko shi ne zo ba mu buɗewa. Ko Dauda ya zo ba mu buɗewa. Ko Dauda.
Went inside our hostels, kidnap another student. What kind of school is this? Two students while we are here protesting. We are not safe now. Two students are missing. They've kidnapped two students while we are here protesting. We are not safe. What kind of school is this?
Who take them here?
The bandits, two students. Yes, just now. Just now. We should all raise our voice. We are not safe here. What kind of school is this? Enough is enough.
Yanke, ka yanke. Please tell us your name.
My name is Ibrahim Abubakar, student of this Federal University Gusau.
What is happening here?
What is happening? Bandits have been disturbing us here, have been terrorizing the premises of this school. In and out of the school is not safe any longer. People have been shouting all over since long ago for them to come and interfere and save us in this school, but we are not safe any longer. They have been picking our students long ago. Every day, each and every week, they used to come and pick our student, and anyone they pick without nothing, no anything, no anything.
What is your field?
My field is chemistry department. I'm from chemistry department. So we are urging government, both President Bola Ahmed Tinubu, with the cooperation of Governor Dr. Dauda Lawal, they should come and interfere and save us in this menace that we are having. We are no more safe. Our parents are there hoping that we are here having education. Without rest of mind, how can you go to read? You cannot read. And with this now, they cannot copy. Those ones that they kidnap now, they are going to give them carry over. They cannot even pity them. This is what we want them to stop now. Let them find peace in Federal University Gusau, in Damba, in Zamfara State, in Nigeria as a whole. We are students, we have our right also in this country. We are Nigerians. We did not come from other neighboring countries to come and do this.
Since when you are in this street?
I have been in this school since 2019 and I'm still in 200 level. Because of this, ASUU and other things like this. Here we are again, insecurity, we are facing a lot of challenges. We don't know even they may close this school if they did not bring interference of securities here. So let them do. We need peace. We need peace and we need peace in Federal University Gusau. Thank you.
Abdullahi Commander, Kano State.
To ga ka a wannan hanya, me ya faru da kai?
To wannan hanya dai da daddare mun taho ba za mu wuce ba, ana sa mana gate in 10 ta yi ba za mu wuce ba. Gari in ya waye yanda muke neman abinci mun je mun sauke kaya, yanzu mun zo mun tarar student an rufe hanya. Mun zo mun tambaya me ya faru, an ce ana ɗeban musu mutane ko da yaushe. To gaskiya mu ma mun taya su kishin ɗiban mutane duk da an hana mu wucewa. Amma mu ma mun taya su kishin abin. Domin wannan abin zai kawo gyara, mu muna goyon baya.
Wani kira za ka yi ga su gwamnatoci da hukumomi na azuwa?
Ni kira da zan yi da gwamnatoci, dan Allah dan Annabi su duba yanda suke da 'ya'ya, mu ma 'ya'yaye ne. Kowa da ka gani ɗaya ɗa ne. Mutanen nan da suke yin wannan abin an san su, ba wai ba a san su ba. Ba za su gagari gwamnati ba. Ko a kira su a zauna a yi maslaha da su, ko kuma a je a yi clearing ɗinsu, ko kuma gwamnati mu ta taimaka ta ba mu tsaron da za mu shiga mu fita mu ci abincinmu. Domin in babu direba ba garin da zai ci gaba, kowa zai iya mutuwa. Tunda kayan masarufi muke kaiwa mu da kayan abinci.
Tun yaushe kake a wannan hanya?
Ni ga nan tun ƙarfe 6 na safe ina nan wurin.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu gashi ina jin duba mun ƙarfe nawa?
Karfe 12.
Karfe 12 ina gurin a tsaye.
Karfe 12.
Kuma ga mu nan akalla ba ƙasar ba mun kai kusan mota 2,000 a wurin.
Muna godiya.
Eh to sa.
Share the video am, you dey see am ah. They say they do am for this. Hello, Hassan. Eh. Protest ne suke yi akan ɗalibai da an sata.
We want peace!
An ɗauki mutum ko biyar. Haka ne suna bayani. Kana jin hayaniyar su ai ko?
Da problem yana aiki, bari mu abun ga. In kana da data ka hau online Maibiredi TV za ka gani. Yi searching da ka yi searching za ka gani live.
Ku ture motocin nasu mana.
Kamar yadda kuke gani, wannan shirya muke kawo muku a wannan tasha tamu, sojoji da suke fatattaka ɗalibai daga wannan jami'a tarayya Federal
Sun buɗe wannan wuri.
See it, we are suffering.
University Gusau. Yes.
Buhari, hear this one. Hope you hear it.
Sojoji ne ga halin da kuke ciki.
Ga yanan yawa.
We are suffering in this town.
Ɗalibai sun tsaya domin neman 'yancin su. Gashi na halin yanzu.
Kamar yadda kuke gani, waɗannan sojoji ne suka zo domin su amfani da damar su tabbatar da cewa an buɗe wannan hanya kamar yadda kuke gani.
Ga yanan harbi kawai ake yi.
We are students, not terrorists. We are students, not terrorists.
What is me faru a nan wurin? What is happening here?
Forget about them. We are students, not terrorists.
We don't know our right anymore.
Menene can faru?
Mu ɗalibai ne, dole su fito su yi magana. We are students.
Injustice. Injustice.
Sai dai a kashe mu, ba inda za mu je. Kamar yadda muka gani a wannan wuri ɗaya sojoji suna ci.
The greatest Nigerian student, please and please allow our father to talk. We address our issue to our father. He's our father. So let me say our VC. Allow him to talk. He will address our issue. And we know inshallah, and inshallah, this issue of insecurity will come to an end in this school. Inshallah, by God's grace. Please and please, I want you, all of you students, please to come here. We are trying to.
Let's tell us your name.
My name is Ibrahim Hassan. Ibrahim Hassan. Seriously, what is happening here today? This is the right thing. They say it is said actions speak louder than voice. I don't mean we didn't react, there won't be anything for suggestion. They should put necessary thing into consideration. The way we are reacting at this peaceful protest will mean no harm. We don't carry cutlass, we don't carry anything. The best thing is to do exactly. We just want, we don't harm anyone. Exactly, this peaceful protest. It's quite unfortunate when most of our lecturers, most of our staff said they didn't even hear anything about this. Exactly, we need safety and security. Exactly, we need SUG. We need protection. Everything is certain. Seriously, we need better measurement. Exactly. Quite unfortunately, actions speak louder than voice. Actions speak louder than voice. Please, do the necessary thing for us. By protecting our students, it is quite unfair. They should feel our pain. They should feel our pain. Seriously. We will surely appreciate it if necessary measure is put into consideration. Thank you so much. Enough is enough. We've been speaking. We've been speaking. Please do the necessary thing. Enough is enough.
We need SUG. We are not destroying government properties. We are not destroying government properties, but I told that Shooting students.
Enough is enough.
Eh? Enough is enough. That's stop it now.
Imagine.
Tell us your name.
My name is Mohammed Rafia.
What is happening here?
They kidnapped 5 students yesterday. They kidnapped 5 students in Damba yesterday, midnight. And they kidnapped some last month or 3 weeks ago. Last week. They were requesting for the sum of 100 million naira. Later, they negotiated it to the sum of 15 million naira. Imagine. Somebody paid 10 million naira a few days ago for him to be released. Assuming I have 15 million naira, will I be in this school? Will I be in FUG? No. My parents are hustling to send me to school, to pay for my school fees, to pay for my house rent and feed me. They'll still be looking for ransom. Just because I'm looking for knowledge. I'm here in search of knowledge, but what did I get in return? They are kidnapping us, killing us.
What is your appeal? What is your appeal about this?
The government should please come to our rescue. And we cannot do this alone. And the school cannot do this alone. We need the intervention of the government. They should please. We are pleading. We are pleading. We are pleading. Our parents.
That's why we are
Our parents are living in fear. They are living in fear. We don't have students. We don't have students union. We don't have students union.
Okay, thank you.
That's why we are reacting. That's why we are putting action.
Thank you.
They should please. The government should please help us. We are someone's children. We are someone's daughter. We are someone's son. We did not fall from heaven.
There's no joy again.
We did not fall from heaven.
Enough is enough. And we need our own hostel again.
The people that
We need the hostel and we need the
That's why we are reacting. We need no more. Please do something for us. This is too much.
He said he does not have idea of what is happening, that it is not in concern.
They said this is not how to do a peaceful protest, but we haven't harmed anyone. But look at what the soldiers are doing. Is this how to do a peaceful protest? See how the soldiers are doing. Look at one of us now. They kidnapped some. We are fighting for them. See what they did to our student now. Now they have taken him to hospital. We don't know whether he may be alive or not. But this is why we are protesting. This is how to do a peaceful protest. I beg, we need SUG. We need SUG in this school. We don't need SRC again. We need government to come to our rescue. Student life are not safe in SUG again. They are even telling us, why did we choose FUG? Is it a crime to choose FUG? Is it a crime to choose FUG? We choose FUG as our first choice. If they did not give us admission, we won't be here today. That's why we are here, because they give us admission. This is university, no secondary school. Government to come to our rescue. We are tired. We need FU, SUG and not SRC again. That's what I have to say.
Okay, thank you. Yeah. Mi a sunanka?
Sunana Sama'ila Sani.
Mi a matsayinka a wannan makaranta?
Bayan da matsayi, ni ɗalibi ne. Sannan Abin da ka waruwa shine an turo sojoji makin su zo su goya muna baya, sun ki goya muna baya.
Faruwa a halin yanzu?
Da ƙarshe 'yan uwanmu ma sun buga muna 'yan uwa, sun ta halbi, abubuwa sun yi yawa. So abin da muka so, don Allah taimaka gwamnati ta sa hannu a kai, saboda mu wanga abu ya yawa. Ɗauki mutum a bada miliyan 15, a bada miliyan 20, abu da ka hana ka kuka. To shi na mun ka zo mun ka tsaya tsayin daka, mu hana motoci wucewa, amma an turo sojoji sun hana mu abun da za mu yi, domin gwamnati ta sani daga na hafira ya gama a ji abun da muka waɗi, amma an hana mu. To gaskiya abun da bai kamata ba kenan ne, ba a kyauta muna ba gaskiya. Muna so dan Allah ka tura ma gwamnati ta gani abun da ake ciki tun daga state har federal government a ɗau mataki. Muna buƙatar zaman lahiya, mu ɗalibai ne, ga jarabawa za a fara, ana ɗauki ɗaiɗai, ya za a yi a ci gaba da wannan?
Kuma ba wai sun daina ba.